Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na shida. Sannan ki 'yan mata, tubarkalla, kina da kyau. Ne murmushi na ce, "Nagode, baba." Mami ta ce, "Sabuwar mai aiki ce uwa ne, za ta ringa kama miki wajen girki duk ranar ƙarshen sati in tana gida. Kafin nan zaki fara koya mata abubuwan da muke ci, yadda ko da baki nan za ta yi. Na gaya mata sauran aikinta, ku je da ita ki kai ta ɗakin da Kausar ta tashi." Cike da bin umarni, "An gama, Momi. Allah ya sa a zauna da ke lafiya, 'yan mata." Baba ta faɗa. Ta miƙe, ni ma na tashi zan bi ta, momin ta riƙe. Ta miƙe ita ma tana ansa waya ta ciki. Har mun kusa shigewa na jin muryarsa calmly yana cewa, "Janna." Wai guwa muka ni da baba uwa ne ce, "Zan ɗan yi magana da ita baba, ga ta nan zuwa." Ta ce, "To yallaɓai, sai ka rako ta ɓangaren namu." Jiyowa ne a hankali na dawo inda yake, sai limshe ido yake kamar mai banda bacci bai ishe shi ba. "Gani yallaɓai." Kallo na kurin yake har sai da na rusunar da idanuna can ƙasa ya ce, "Shi ne zaki tafi ki bar ni?" Wani irin raras zuciyata ta yi, ido na akan sai na lumshe sai ce, "Ba mi ban kwana ba fa." Na sadda kaina a hankali na ce, "Yanzu zaka tafi ne?" "A'a, na fasa, sai na ga kin fara zuwa makaranta." Kasa kallon sa ne kaina ƙasa na ce, "Ba ka ce zaka haɗa da yallaɓai Usman ba?" Muryar ta canza sosai bacin ya matso kusa da ni har na ji sautin maganarsa yadda ki fuska ta yake cewa, "A'a, ba zan iya ba, gara dai na ida ladata." Sauran ɗagowa ne ina kallon sa, ina kallon cikin idonsa, zuciyata fafat fafat kawai take bugawa. Me yasa ya canza haka? Sauƙi idona ne na ce, "Zan tafi, kar ta ga na daɗe." Iska ya ja sannan ya ce, "In har ina gari ɗaki na yana cikin aikin ki, please ki ringa gyara mun." Abin da bai taɓa min ba tunda ya ɗauko ni shine riƙo hannuna. Wani azabar shock na ji, ido na a waje na tsira masa su, shi ma kallo na yake yi. Can ƙasa ƙasa ya ce, "Ki bar kallo na haka, ki anshi abin da nake baki." Sauran an sarki ɗin da yake damƙa min na miƙe zambar ya sake ni, ya sake riƙe ni yana fiddo wata 'yar mitsitsiyar waya kamar loma ya ce, "Duk sanda ake son ji na, call me. Bacin ni ban ce ki kirawo kowa ba, kina ji na?" A tsorace nake kar wani ya zo ya iske mu, na ɗaga kaina kurin kamar ɗan gadon ƙarwa. Murmushi ya ce, "Bye, zan fita, sai dare zan dawo. Kwatanta min hanyar da zan bi in je ɓangaren su baba uwa ne." Ne ya kwatanta min na tafi, sannan jikina na faman tsuma ina ta kyarma. Wannan abin sabon abu ne da ban san shi ba ko ba taɓa min shi ba tsawon kwana 2n da muke tare. To kamar dai wasa na fara sabon rayuwa a inda ko a mafarki ban taɓa tsammani ba. Idan na tuno ƙauyen mu na kuma kalli inda nake zaune, sai dai in ce ma Allah alhamdulillah. Sai yanzu nake ganin yallaɓai Asad bai da wata manufa ta kawo ni gidansa face ci gaban rayuwata, domin daga sanda na zo zuwa yanzu ni kaina na ji na ɗan canza, ba takurawa ko kaɗan. Idan kaga an zage ka, kai kai abin da ba daidai ba. Ina fatan Allah ya bani ikon yi musu daidai bakin ƙoƙari na. Ɗaki na kamar ɗakin amarya haka yake, single room ne mai ɗauke da madaidaicin gado 6 by 6, ga wardrobe mai guda biyu ta gadon da madubi, sai kuma toilet. Babu abin da babu a cikin ɗakin, har da AC akwai. Sannan sutura ga su nan an aje, sai dai na zaɓi wanda nake so na sanya. Wasu min yawa sai na ware su na aje su, idan na samu dama na je ga tela ya gyara mun. Ɓangaren aiki na kuwa na saki jiki bakin rai bakin fama ina koyo, don ma Allah ya yi ni mai saurin fahimta ne. Idan na ga kuma abin zai min wahala sai na rubuta yadda ba zan mance ba. Ina matuƙar jin daɗin aiki da baba uwan matar, akwai kirki, ta ɗauke ni kamar ƴarta, ni ma haka nake jin ta kamar innan mu. Kwana na 2 da zuwa muka je da yallaɓai makarantar da zan ci gaba da zuwa. Ya min dukkan abin da ya kamata. Aka bani A class SS2, duk ɗauka ta makarantar gwamnati zai kai ni, sai na gani a wata private ta haɗu makarantar sosai gaskiya. A ranar kuma yi rajista a wata islamiyya da yake na cikin unguwar, babu nisa sosai, amma duk da haka sai na hau abin hawa kafin na je. A shekaru kuma sai ga uniform da na bokon da na islamiyya. Ina kicin lokacin da daddare ina abin da zan yi, ina yi ma Abba tuwon alkama da miyar ɗanyen kuɓewa. Shi yasa babu uwa ta sakar min aiki, saboda ganin na yi masa ranar da na zo ba a samu wata damuwa ba. Miyan nake haɗa lokacin ta sha naman ƙaramar dabba, sai ƙamshi take, sai na ji kamar mutum tsaye a bayana. Gabana ya mugun faɗuwa, saurin juya ne a firgice har ina yada maburgin hannuna. Wannan sarkin iko ne, wato yallaɓai Khalid, ga isa da shegen faɗa, sannan ya fiye kallo da yawa. "Oh, I'm sorry, na baki tsoro ko?" A jiya zuciya na sauke hankali ina risinawa wajen ce masa, "Ina wuni, yallaɓai?" Wajen firij ya wuce yana buɗewa ce, "Lafiya, me yake girkawa ne?" Cikin rashin sakin jiki da shi na ce, "Abba nake mato, na gama miyar nake kaɗawa." Jinjina kai yana zuba ruwa a kwaf ɗin yana sha. So nake bar kicin ɗin na ci gaba da aiki na, ina juya zai ci gaba da kallo na, haka yana samun faɗuwar gaba. "Ki ci gaba da aikin ki mana." Jikina a mace na juya ina ci gaba da aikin, amma tabbas ina ji a jikina kallo na yake. Allah ne ya cece ni.
Ya jefo Yallaɓai Asad kicin ɗin, yana ganin sa ya ja wani dogon tsaki yana cewa ya wuce ya fice abinsa. Ya ja wani dogon tsaki yana wucewa ya fice abinsa da kallo Yallaɓai Asad ya bi shi har ya fice shi ko. Kashe gas ɗin da ina juyawa muka haɗa ido, fuskarsa babu annuri yake kallo na, sai na sadda kaina ƙasa ina risinawa na ce, "Ina wuni, Yallaɓai?" Kin ansa ya juya yana cewa, "Ki same ni a fat ɗina." Dafe ƙirjina ne ina ambaton sunan Allah. Waɗannan mazan suna son haukata ne. Shirya tuwon ne cikin wamas, miya ma na ajiye ta cikin kula. Na jera su cikin wani dogon tire ƙayatacce, sannan na ɗauka na nufi can ɓangaren Momi. Saboda da daddare a can yake dinner. Knocking ne daga bakin ƙofar, buɗewa aka yi na ga Anta Anisa, na gaida ta tana yatsuna ta amsa min. Dama abincin Abba ne na kammala. Hanya ta bani na wuce cikin falon Momi, tana zaune kafa ɗaya kan ɗaya. Na isa inda take na ajiye ina risina na gaida ta. "Momi, ina wuni?" "Lafiya lau Janna, sannu da ƙoƙari." Na amsa mata da "Yauwa, na gode." Har na kai ƙofa zan fita na ji ta ce mu, "Janna, zo nan." Cikin ladabi na durƙusa ƙasa gabanta. Anisa na ta daddanna wayarta, yanzu ko kallo na ba ta sanyi. In ko tsautsayi ya sa muka da ido to na shiga uku, dan idan ta lailayo zagi ta narka mun sai na ji kamar na fashe da kuka. Shi yasa ko hanya bana son tana haɗa mu da ita. Khalid ya min ƙorafi ba kya gyara masa a ɗakinsa. Kai na ƙasa na ce, "Momi, dama baki lissafa min da ɗakinsa ba shi ya sanya, amma ki haƙuri zan fara daga gobe." "Dan uwarki sai an lissafa miki? Ke ba yar ɓoye ɓoye bace ba?" Anisa, ya isa haka nan, bana son hauka, kin ji ko? Momi ta katse ta da faɗar da take. Ban ɗago ba amma zagin ya ɓata min rai, uffan ban ce mata ba sai da momin ta ce, "Daga goben sai ki fara. Kin ji ko?" Kwalla ya cika ido na ce a raunane, "Insha Allah." Haka na fito ina haɗa hanya har na kusa ɗaki na na tuna da kiran Yallaɓai Asad da ya mun. Sai da na goge kwallar sosai sannan na tura ƙofar na shiga. Sassanyen ƙamshin falon da sanyin AC ya ratsa sai na ji na ɗan samu sauƙin da zuciyata ke ciki. Kwance yake cikin dogon kujera, ga TV na ta surutu. Ƙwallo ce yake kallo, ya ɗora hannunsa saman goshi. Idonsa a rufe, sallama na durƙusa daga gefen kujerar da yake, muryata sai sanyi ƙalau na ce, "Yallaɓai, gani." Kamar bai ji ba, ya jima bai ce min komai ba, sai can ya ce ba tare da ya motsa daga inda yake. "Sai yanzu kika ga damar zuwa?" Cikin sauri da son kare kaina, "A'a wallahi Momi ta tsaye da ni, ba da niyyar bata maka lokaci, ka yi haƙuri." Sai lokacin buɗe idon sai yana kallo na, na sadda kaina kurum. Na je yana min magana a hankali. "Me yasa muryar ki, kin yi kuka ko?" Ƙasa kasa haɗa ido ne da shi na girgiza kaina na ce, "A'a, babu komai." "Kar ki ƙarya, kar ki koyi ƙarya please." Ban ce komai ba, ban ɗago kaina ba. To me zan ce masa? In ce masa Anisa na zagi na? Na haɗa su faɗa daga zuwa na? A'a, bai dace ba, dole na koyi kau da ido na da kuma ɓoye abu a raina. "Kayan ki na amso miki, ga su nan, ranar Monday zaki fara zuwa makaranta, ranar kuma zan tafi." Sai lokacin da na ɗago daga sunkuyar da kaina da ne kallon tsakar idonsa yake kamar yadda nake kallon nasa, ban san bakina yana magana ba, na dai ji ina cewa, "Jibi kenan Yallaɓai, kuma zaka daɗe baka zo ba." Murmushi na ga yana yi wanda yake jimawa bai yi ba, sai sannan na tuna me nake faɗa. Na sadda kaina ina wasa da yatsuna na tsit saboda na ji nauyin yadda na yi magana. "Zan daɗe Janna, ni ma kaina ban san yaushe zan dawo ba, kuma ji nake bana son na tafi kifa." Uffan na kasa ce masa. To me ko zan ce masa? Bacin a zahiri na gama nuna cewa bana son tafiyar tasa. "Ba za ki ce komai ba kenan?" A hankali na ce, "Allah ya kiyaye hanya ya baka sa'a." Komawa cikin kujerar jingina ya nuna min ledar kayan. "Ga su nan, ki je ki goge, islamiyyar kuma ta yamma ce, Asabar da Lahadi ne kurum." "Na gode sosai Yallaɓai, Ubangiji Allah maka abin da kai mana, ya ƙara buɗi na alkhairi, ya kare ka daga sharrin mai sharri." Limshe kyawawan idanunsa ya yana jin matuƙar daɗin addu'ar, a hankali ya amsa min da amin. Na ɗaura hannuna kan handle ɗin ƙofar zan fita, na ji ya sake kira na. Dawa ne na durƙusa ƙasa. Sauraron sa nake amma bai ce komai ba har na gaji na ce, "Gani Yallaɓai." Iska ya fesar sannan ya ce, "Ki nesa da Khalid, bana son ko da wasa wani kusanci shiga tsakaninki da shi please. Wallahi ɗazun ma shi ne. Ban ce ina son jin komai ba, na dai gaya miki ne ki nesa da shi, shi ɗin shu'umi ne, ki hankali." Jikina ya mugun sanyi da abin da yake faɗa min. A sanye na ce, "Insha Allah zan kiyaye, kai haƙuri. It's okay." Na ɗauki jakar kayan na gaba, karo muka yi da Anta Anisa za ta shigo, saurin ja baya ne ina ba ta haƙuri. "Ke jakar ina ce, ba kya gani ne? Uban me kika zo yi a nan? Kar ki sake zaginta. Ke Janna." Na juyo ina kallon sa ya ce, "Wuce ki tafi." Ina haɗa hanya na sa kai na fice, jikina na rawa, a haka na isa ɗaki na faɗa kan gado. Wannan gida akwai damuwa cikin sa. Ya Allah ka bani ikon kiyaye dukkan abin da aka umarce ni, ka kare ni daga dukkan sharri.
To kamar yadda ne mummy alƙawarin zan dinga gyara ɗakin Yallaɓai Khalid, gari na wayewa, kasancewar Lahadi ce, na tafi wajen Baba Uwani har ta fara ƙoƙarin shirya kayan safe. Na wanke hannuna na kama mata, muna yi muna fira, muna fere Irish. Muka fere tare da doya. Duka soya sa za a yi da kwai. Sai na fara ƙoƙarin yin haka, sai ta ce mun, kar ki manta Yallaɓai Asad baya son dankali da kwai a haɗe, ki fara soya masa nasa daban. Sannan ki soya sauran doyar, kuma sai an yi masa yar miya da ita yake haɗawa. Na amsa mata da to. Na amsa mata da to. Ni nake soye soye, ita kuma tana haɗa custard da kunun alkama da kuma kunun gyaɗa. Ga wanke wanke har ya taru, mai yin sa bata zo ba. Gashi da momi ta fito za ta yi ta faɗa akai. Wai ni kan Baba Uwa ne, me yasa Shukura bata kwana ne? Tana makara wajen zuwa, kinga kuma aikin ta yana buƙatar sammako. Murjanatu kenan. Hakan ta ga ya fiye mata alkhairi, shi ya sanya. Sai bai sake magana ba saboda dai da ji ka sa akwai wani dalili mai ƙarfi a ƙasa. Ina gama soye-soyen ta ce akwai kaji da za a farfesu. A gagge nake na gama na fara share-share na, da na tuna zan je ɗakin Yallaɓai Khalid hankali na a tashe yake. Ganin duk a rikice nake ina ta sauri ta ce, kin gaje ki fara aikin, zan yi da sa. Yauwa, na gode sosai babata. Tana dariya ta wuce. Na wuce na cikin gidan. Kwanukan na fara gyara, duk da kuwa babu abin da suka yi. Kawai dai tsabar tsafta ce irin ta momi. Ko na noke in ce na yi za ta gane, don har lakutuwa take ta ji ko ƙasa ƙasa ko akwai ƙasa ƙasa. Don haka Allah ya ni mai hanzari. Nan da nan na kammala da falukan, kamar an jeho Hindu sai ga ta fito da kayan islamiyyar ta kalan nawa ta wurgo mu. Yanzu yanzu nake son ki goge min su. Ɗauka ne kurin na wuce ɗaki nan. Ta ga abin da Anta Anisa ke min, dole ita ma za ta koya. Na shimfiɗa kayan gugar na zauna na goge su tas. Daman jiya ban yi bacci ba sai da na goge nawa. Addu'a nake kan Allah ya san ajin mu guda da ita, dan ba zan sake ba sosai. Dan sai goma muke tafiya islamiyyar. Ai da ban san ya zan yi da ayyukan gidan ba ma. Ina yi ina tunanin tafiyar Yallaɓai a gobe, da na tuna sai in ji jikina duk yayi min sanyi. Allah ya sani ba na son tafiya, ina kallon sa a matsayin bango majingina ta, shine nake dan jin daɗi idan ina tare da shi. Amma bacin shi duka ni tsoro ma suke bani. Kayan na ɗauka na wuce in kai mata. Sauki na yau Shukura ce za ta yi gyaran ɗakunan. Ɗakin Yallaɓai ne zan gyara shi, kuma an ce sai ta ne yake tashi. Kenan dai sai na dawo daga islamiyya ta sannan. Kwankwasa mata ƙofar ne ta ce na shigo. Tana ta wayarta, na aje kayan zan juya ta ce, waye zai gyara ɗakin? Shukura tana zuwa, ita ce da aiki yau. Ina gama faɗar haka na juya na fice, ba zan bari ta raina na haka har haka ba. Idan Anty Anisa ta yi mani, ita wannan ta kusan haihuwa ta ma. Ita wannan ta kusan haihuwa ta ma, ita kuwa in ma ta girma yan watanni ne, don ko shekara bana jin za ta bani. Shirya dining ne don in weekend ne su duka suke yin breakfast a tare, sai idan wani bai tashi ba. Na kammala komai kan lokaci, na je na wanka na zauna ina shiryawa, hatta kayan shafawa na na musamman ne. Yallaɓai ya so min, duk da iyayen kayan kwalliya da nake da su a ɗakin bana yi. Bana makeup ko kaɗan, daga mai sai farar powder kawai saboda rage maiƙon fuska. Sai turare, shi ma ɗin kaɗan nake sawa yadda ni kaɗai zan je. Doguwar riga ce aka yi min da hijab iyakar gwiwa, sai safuna da niƙaf. Na ji daɗin niƙaf ɗin sosai yadda zan rufe fuskata ba tare da mutane sun yi min surutun kyawuna ba. Kayan sun yi min kyawu ainihin murmushi ne yadda na ga ina canzawa, ina ta canzawa a hankali a hankali. Duk da ba wani daɗewa ne ba. Kalaci na je na ɗauko na zo ne a nan ɗaki na gama na fita da kwanukan. Sannan na tafi na nufi kicin, na nufi cikin gidan. Duk suna dining har da Abba. Yallaɓai Khalid ya tashi shi ma yana wajen. Sai kuma Yallaɓai Asad. Cikin girmama na rusuna nake gaida Abba da Momi, ya ce min, ke ce Janna kenan? Ina da durƙushe kaina a ƙasa na ce, eh Abba, ni ce. To sannan ki, girki yayi daɗi. Sai Islamiyya ko? Eh Abba. Kuɗi ya ciro aljihunsa yana miƙo min ya ce, ki hau abun hawa tun da nisa. Kasa amsa ne ina cewa, ka bar sa Abba, zan je a ƙafa ma. Momi ce ta ce, an sa mana ana baki. Na miƙa hannu cikin girmamawa na amsa ina godiya. Har na miƙe na je Yallaɓai Khalid ya ce, Momi, baki gaya mata ta ringa gyara mun ɓangare na ba? Gabana ya faɗi. Momin ta ce, Janna, ya muka da ke jiya? Hankali na ya tashi na ce, ku yi haƙuri don Allah. Baba uwan ta ce mun sai 10 yake tashi, shi yasa na bari idan na dawo sai in gyara. Momi, na ga miki wannan yarinya fa ta fara samun gindin zama, har ta isa a sata abu ta ce sai ta dawo. Kai na ƙasa bace uffan ba yanda ta ce. Ni ma a yau bata gyara min ɗaki ba, wai ai Shukura ce za ta yi. Jikina ya rawa kurin yake yi saboda yadda suke ta magana cikin masifa. Yallaɓai Asad kamar baya wajen shi da Usman. Momi ta ajiye spoon ɗin hannunta ta ce, me na gaya miki ran da kika zo? Ban ce miki muddin baki yi da aikin ki ba babu inda zaki je? Murya ta na rawa na ce, kin gaya min, don Allah ku yi haƙuri. Maza ki je ki yi da sa aikin ki sannan ki taimaka makaranta tun kafin ki fara ganin ɓacin raina. Ina rawar jiki na hanyar ɗakin nashi, ina jin kuka na son zuwar mun, amma kuma ina faman dannewa.
Abba, Janna ba za ta ringa gyara masa ɗaki ba, ai yana da mai masa aiki. Me zai saka a ce sai ita? Kuma daidai lokacin tafiyar ta makaranta a tilasta sai ta yi. Duka awa 2 ce fa sun tashi, idan ta dawo ba sai ta yi ba. To na hana ta gyaran ɗakin, daga wannan ba za ta kuma ba. Wallahi idan ka sake saka ta gyaran ɗakin nan, ɗakin wannan gardin, duk abin da na yi wa mutum shi ya so. Abba bai ce komai ba sai da Asad ya kai aya sannan ya ce, "Mummy, ai haƙuri a ƙyale Janna da gyaran ɗakin Khalid, tunda John yana yi masa, ya ci gaba da yi masa kawai." To nan za mu tsaya, sai ku biyo.